Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. Shine bidiyon namu na yau shine kai tsaye zai nuna muku wanne irin abu ya kamata ka mallaka kafin ma ka shiga harkar cryptocurrency, kuma me ya kamata ma ka sani tukunna kafin ka shiga. Da farko, a gurguje kafin mu ci gaba, idan ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin namu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna mana liking idan bidiyon ya burge ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye. Abin da za mu nuna muku shine a nan. Idan aka ce maka cryptocurrency abu ne mai matuƙar muhimmanci, to amma tun da already wannan bayani ne mun riga mun yi shi tun a baya, kai tsaye za mu tafi me ya kamata ka mallaka kuma me ya kamata ka sani. Abin da ya kamata ka sani ka mallaka shine ka mallaki exchanger. Exchanger ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci saboda in ba ita ba zai yiwu ka sai coins ba, ba zai yiwu ka sayar da coins ba. Idan ka biyo mu a wannan bidiyon, za mu nuna maka mece ce exchanger. Exchanger ɗin nan dai kala biyu ce. Ita wannan exchanger ɗin kala biyu ce. Akwai decentralized exchanger, akwai kuma centralized exchanger. To, da farko dai zan yi bayani a gurguje akan decentralized ɗin. Ita wannan decentralized exchanger ɗin nan exchanger ce da za ka iya canza token irin shitcoin ɗin nan ka mai da su coins. To, da yaya? Na san haka mutane ba kowa ne zai fahimta ba, sai mun kawo muku misalin bidiyon. Kamar misali exchanger a decentralized, ita wannan kamar decentralized exchanger ɗin nan da muka magana akai ita ce kamar Trust Wallet. Misali kamar haka shine za mu nuna muku a Trust Wallet ɗinmu. Ita wannan exchanger ce da yawancin mutane sun santa kuma suna amfani da ita sosai. To, ita wannan ita ce nan irin su, tunda ba irin ba iya wannan bace, amma dai akwai wasu irin su ma, amma ita wannan ita ce dai gaskiya main ɗin. Ita wannan ita ake kira da decentralized exchanger. Ita za ka iya canza coins ne, za ka iya canza token daga token ya koma coins ko daga coins ya koma token. Ita amfaninta kenan. Ba ta iya ba da kuɗi kai tsaye ko kuma ka siyar da abu a kasuwa in dai ba wani abokinka ba ne ce yana so ya turo maka da address ɗinsa na wallet address ɗinsa, kai ma ka tura masa. To, kaga wannan ba irin wannan kasuwancin ake so ba. Irin kasuwancin da za ka sa abinka a kasuwa, wanda ma baka sani ba ya turo maka da alamun cewar yana so zai siya wannan kayan naka, to irin wannan kasuwancin ake so. To, ita wannan abin da ya sa aka kiranta da decentralized exchanger ita ce ba zai yiwu kai tsaye ta baka kuɗi ba, sai dai ka mayar da wani abu daga kanta. Misali, ka mayar da shitcoin ko ka mayar da token ɗin da ke kanta ya koma kuɗi, sannan kuma ya koma kamar dala, sannan kuma daga nan ka kuma tura shi gaba, sai ka kai shi inda za ka je ka sayar da shi. Kamar misali, abin da ya sa ake kiranta haka, dole ita sai ka yi amfani da wasu abubuwa sannan za ta canza ma coins. Ba zai yiwu misali yanzu kamar su wannan Aquagoat ɗin, misali kai tsaye yanzu ka danna shi ya dawo wannan ko G-Dot ɗin nan, ba zai yiwu ba. Ita ba kamar irin sa a ba kamar irin su centralized exchanger ba ce. Yanzu ita wannan ita ce misali in kana so za ka canza coins da ita, sai dai ka yi amfani da misali ka yi amfani da DApp app ɗin nan. Ga shi nan misali a wannan wajen da aka sa DApp ɗin nan, sai dai ka yi amfani da wani abu da ake kira PancakeSwap ko ka amfani da Uniswap ko wannan Badali suwaye. Duk wannan exchanger ce ta cikin wannan exchanger wanda direct sai dai ka bi ta hannunsu wajen ka canza coins daga wani abu zuwa wani, sai dai ka canza coins daga wani coins ɗin zuwa wani coins ɗin. Ba zai yiwu direct ka yi amfani da ita ba, sai dai ka yi amfani da irin wayannan su PancakeSwap ɗin, su Uniswap ɗin da sauransu. Yanzu misali ga inda misalin ta yake. Yanzu ina so zan canza wani coins ɗin, za a ban wani coins ɗin. Kun ga wai dole sai dai in zo wannan PancakeSwap ɗin misali in shiga. Misali ina da kuɗi a BNB ɗina, kun gan shi can, ga kuɗi na a BNB. To, ina so zan sayi wani ƙaramin misali ko coins haka ko token, ina son zan canza in ba da kuɗi a bani kuɗi. Ita amfanin ta kenan misali, ko in ce in ba da coins a bani coins. To, ita kun ga bambancin su kenan da sauran Isa ake kiranta da decentralized exchanger. Shine misali gashi nan ina da kuɗi a BNB ɗina, ko in ce ina da wasu 'yan canji. Kun gani, gashi nan ma sun hasko min balance ɗina. To Aqua Gold ɗina ma ina da canji a ciki, gashi nan. To misali, sai misali wancan kuɗin ina so na mayar da su cikin, akwai kuɗi a cikin BNB Smart Chain ɗina, to ina so zan mayar da su Aqua Gold, ko kuma misali ga wani ma ƙarami a nan, wannan ADA ɗin. To za ka danna gashi nan, in ka duba nan sama gashi nan sun ba da misali in ka duba gashi nan from nan sama kenan, ma'ana daga wannan BNB ɗin kuɗin za su dawo nan ƙasa. To gashi a nan, kun gani ko? To ala, to yanzu misali akwai inda za ka shiga nan, misali za ka sa kuɗi, za ka sa amount. To akwai wani application ma haka wanda za ka amfani da shi, sai kana da shi sannan zai yiwu kai converting. Kun gani, su converting kawai suke. To isa ake kiranta da decentralized exchanger. To wannan exchanger ma dai tana da matuƙar amfani, ma'ana Trust Wallet ɗin kenan, wanda ya kamata a ce kowa ya mallake ta kafin ka shiga harkar gadan-gadan. Sai kuma kai tsaye za mu tafi exchanger ta biyu wacce ake kira da centralized exchanger. Ita centralized exchanger ita ce misali kamar Hotbit, su Binance. Misali yanzu kana da kuɗi a Binance, kai tsaye za ka iya tura shi kai tsaye ya tafi wani abun daban. Misali za ka iya tura shi ma, za ka iya sa shi ma direct a kasuwa ka sayar da abinka, ba kamar ita waccan ba, tunda ita waccan kun ga ba damar ka sa ba kasuwa ma ka siyar. To saɓanin ita wannan, su wannan ita ce nan centralized exchanger kenan. Ya kamata ku fahimci bambancin da yake tsakaninsu. Ita wannan kamar Binance, duk da ma wasu ma ba su amfani da ita. Bari na buɗe muku Hotbit misali, tunda ita ce na ga mutane suke amfani da ita sosai. Duk da ita ma na ɗin saboda ba kowa ne nan ma yake iya ɓata lokaci wajen ya buɗe ta ba. To yanzu kamar wannan, ita ma wannan Hotbit ɗin ita ma centralized exchanger ce wacce direct za ta canza maka coins ɗinka zuwa kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma sai ka zo ka haɗa wani application da wani application sannan za ka yi canji. Ta wannan direct ne. Misali kana da, misali mu ga ina da, kamar ina da kuɗi a BNB ɗina, inda za ku gane misalin, tunda kun ga dai wannan duk dai ga su nan. Yanzu kana da kuɗi a BNB, za ka iya mai da shi wani abu. To matsalar ma dai network. To ita wannan dai bambancin ta da waccan decentralized exchanger ɗin nan da wannan, tunda kun gani misali BNB ɗina ina da kuɗi, to kai tsaye za ka iya transfer ɗin kuɗin naka ya koma wani ɓangaren daban ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma za ka iya mayar da shi wani ɓangaren daban. Za ka iya sa kuɗin naka inda za ka iya juya shi, investing ko trading ko waye waye makamancin haka, wanda shi kuma saɓanin wancan ba zai yiwu ba. To kun gani yanzu ina da kuɗi a BNB ina, yanzu daga na yi searching ɗin BNB za ku ga ya hauro. To zan iya canza shi kai tsaye ba tare da na yi amfani da wani application ba. To shine bambancin decentralized exchanger da kuma centralized exchanger. Wannan application ɗin guda biyu, Trust Wallet tana da matuƙar amfani ga wanda yake so ya buɗe ko kuma ya fara harkar cryptocurrency. Sai kuma Hotbit ɗin nan ita ma tana da matuƙar amfani. Sai kuma Binance, ita ma ita ce kusan ƙololuwa ma, don tana da matuƙar amfani ita ma. To saboda Hotbit ɗin nan tana da ɗan sauƙin lissafi ko kuma ba wuya za ka ga mutum ya iya inda zai operating ɗinta, saɓanin Binance, ita ba kowa ne nan yake iya saurin bayani akan yake iya saurin shiga cikin ta abubuwa ba, in dai ba wai wanda suka ɗan jima suna harkar ba. To wannan dai a gurguje dai shine dai abin da ya kamata ka mallaka exchanger. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar liking idan bidiyon ya burge ka, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa su ma su gani su amfana. Allah ya ba mu sa'a.